Ga wasu zantuttuka ne da nake ji suna yawo a kwanan nan. Na farko, a maganar wani ɗan rawan nanaye ana ce masa Cinedu ko Baban Cinedu ko menene, wanda su musuluncin ma riga ya cine musu albarka, ɗababbun albarka ne dama su, sai tsallaka ya shigo cikin Kiristanci har yana zagin Yesu Almasihu Ubangijinmu.
To kun ji fa jama'a, ni kuma da ku ji me na faɗa.
A wannan ƙare-ƙaren da suka yi, a wannan birkice-birkicen da suka yi, abu na farko da suka yi, suka ce Allah ya tsine wa Annabi. Ka je ka shuba Galatians chapter 3 verse 13: "Christ redeemed us from the curse of the law by becoming a curse for us, because it is written." In ka ji Kirista ce maka "it is written", zai tafi Tsohon Alkawari. "Cursed is everyone that is hung on the pole." A cikin Bible ɗin ku aka faɗi wannan, aka ce duk tsinuwar da Allah zai yi wa mutanen duniya ta tattari ta dawo kan Jesus, don ba Annabi Isa ba. Mu Annabi Isa mu Allah bai tsine mu wallahi. Ta dawo kan Jesus a cikin Bible ɗin, chapter da na faɗi, a je a duba a gani haka ne ko ƙarya nake ko ba haka bane ba.
To jama'a, kun ji. Shin jama'a, ni ne na zage Yesu ko littafin su ne na ce ya zagi Yesu? Ni ina claiming littafin ku ne ya tsine ma Jesus. Ni kuma na ɗauke wannan abun akan Annabi Isa na asali, asalin Yesu Almasihu na asali, na maida muku akan Jesus ɗin ku sabo da aka ƙirƙira ranar Council of Nicaea. Na cire wannan zagi akan shi saboda tsabar rashin lissafi naka, Pastor Muhammad Muhammad, saboda tsabar rashin karatun ilimin naka da addinin naka, ka ruɗe, ka dabarbarce, ka zo ka ɗora wa Baban Chinedu shi ne ya zagi Jesus. Yanzu na kai ku kotu, dan wallahi mugunta ce ma za ta sa ba zan kai ku kotu ba, dan za ka samu kuɗi, za ka je ka baza mu ƴan uwan da suke tura kuɗi ka ce an kai ka kotu. Wallahi in na kai ka kotu annan, wallahi na ɗaure ka, saboda ni ban zage Yesu ba. Zan iya zuwa in claim, rubuta in ce ga wani nan ya claim na zagi Yesu, ni kuma na ce littafin shi ne ya zagi Yesu. A kawo mu kotu, ka zo da lauyoyin duk duniyar nan, ko ban zo da lauya ba, ni kadai wallahi sai na kwaci kaina a kotu da lauyoyinka. Saboda a buɗe bidiyo na a ga inda na ce ni ne na zaga. Littafin ku na buɗe da kuke ce mashi mai tsarki, sai in ce alƙali ya buɗe littafin nan naku mai tsarki, shin littafin nan naku ya faɗa ko bai faɗa ba? Kuma ku zo da naku littafin da kuka zo da shi, ba na buƙatar ni zan zo da Bible ɗin, a buɗe idan akwai wannan zagin ko babu. Ya abin da nake nan yanzu ka zo ka ɗora ka ce Baban Chinedu ne ya zagi Yesu. Kaga ka ruɗe, duk na dabarbartar da ku wallahi, duk na ruɗa ku wallahi. Amma abin da yasa ba zan blame ɗinka ba, dama ita rayuwa duk lokacin da ka zo da rashin gaskiya, mai gaskiya zo tsaya gaban ka, gigicewa kake, ka rasa ma wai me yake faɗi. To wallahi ka gigice, dukkan ku kun gigice, kun ma rasa me nake faɗi wallahi. أعوذ بالله من لا إله إلا هو. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الذي خلق عيسى بن مريم مع أمه مريم. بسم الله الرحمن الرحيم. Na farawa da sunan Ubangijin Yesu, Ubangijin Musa, Ubangijin Haruna, Ubangijin annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A jama'a, a gurguje kan in ja lokaci. A kasan duk mutumin da ya zo ya naushe ka a baki ko ya harbe ka da bindiga, bullet ya shiga jikinka, farko abin da za ka yi, ka zare bullet ɗin, in dai akwai zai yiwu, ka zare wannan bullet ɗin daga jikinka. Idan ka zare shi, in dai zai yiwu, don ba mutuwa za ka yi ba, dama magana ce ya harbo maka bullet, sai ka zare bullet ɗin, dan in ka daɗe za ka mutu. Ka zazzare bullet ɗin, amma in kai wanka ka mai da riga ka rufe bullet ɗin a cikin jikinka, ka zo kai pretending kuma ka ci gaba da wata magana daban, to kaga abin da kake gyara, gyaran ka bai ba. Wannan shine ƙalubale tsakanina da duk fastocin nan da nake kalubalanta gaba. Na haharba muku bullet, duk ya shiga jikinku bam, kun yi wanka, kun sa pampers, kun rufe kashi, na buɗe mutane sun ji wari. To ya kamata ku gyara warin, ku cire wannan bullet ɗin. Magana duk da na faɗa, tun daga kan magana da na faɗa akan Council of Nicaea, Shine farkon zaman da aka ƙirƙiri Allah uku.
Kafin shekara 325 babu wani malamin Kiristanci wanda ya taɓa cewa Annabi Isa Allah ne, banda mutum ɗaya. Shi ma ba cewa Allah ne ba, saboda yana ɗan kare-karen shi ne, ya sauka akan shoulder ne, ana ce mai Tertullian. In kai Google sunan shi za gani. Shi an haife shi a shekara 150 zuwa 160 aka haife shi, wannan tsakanin aka haife shi, ya kuma mutu a shekarar 227 da 26, yadda ya mutu kenan. Shi ne ya fara kawo irin wannan ra'ayin a cikin harkar Kiristanci.
Wannan rana na ce ranar nan aka fara announcing cewar jama'a Kiristoci su zo abu tafiyar Trinity. Amma dama na gaya muku ko a baya akwai irin su Tertullian, ko mu yanzu a Musulunci za a ga akwai wanda za ga suna sauka a shoulder. To irin wa'annan da suka sauka a shoulder, irin wanda suke cewa akwai alloli da sauransu, to su ne irin su Tertullian. Sun koma gefe, gwamnati ta haɗa kai da su. Kamar haka ne yanzu gwamnati ta ce, to wa'annan mutanen su za mu iya amfani da su mu karya mutane, bari mu jawo wa'annan masu haɗa allolin nan, mu haɗa da allolinmu na gwamnati, mu karya Izala, mu karya ɗariƙa, mu karya Shi'a, mu karya duk wata ɗabi'a, duk waɗanda suka yarda da Allah ɗaya a cikin tafiyar Musulunci, a karya su, a ƙoƙƙone su, a fi ƙarfinsu da gwamnati, a yi amfani da wannan madafar ta Tertullian. Shine abin da aka yi amfani da shi aka kafa Trinity. Inda mai ja in ya isa ya kawo tarihin da ya fi nawa. Ba magana ce ta Google da kuke magana na ce Google ba, a'a, kai in ka ga dama ma ka tafi SMS message ka ce a zalubo. Idan aka sa a message MSM, SMS za a gani. In dai an gani an gano, ko ka faɗi wani guri a cikin littafin ka wanda zai ƙaryata maganar da nai wannan cewar, ko ka kawo inda Trinity ya zo a cikin littafin ku na Bible. Ku kawo inda Trinity ta zo, inda aka faɗi Trinity, Allah ɗa, Allah Uba, Allah Ruhi Mai Tsarki, kamar wannan shine addinin naku, shine ikirarin naku. Ku fito da shi a cikin littafin Bible cewar ga inda Allah ko shi Yesu Almasihu ko shi Ruhu Mai Tsarki ya ce. Ba maganar wasu mutane 'yan duniya da suke rubutu su ƙara ba. Red line, akwai abin da ake kira red line a Bible, makaranta Bible kun san wannan. Shine magana shi Jesus da kanshi, inda ya yi magana akan Allah ƙwara uku ne, ukun nan Allah uku ne, da shi da Allah da ke sama da Ruhi Mai Tsarki. Ba inda zai zo a labari ba. In a labari ne ko a wata aya, wannan ko mu muna da shi. A kiran sallah zaka ji an ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. An kira sunan Allah, an kira sunan Annabi, amma ba a Allah Annabi ya zo. To kakka zo ka kawo min wata aya a Bible wadda an kira Allah, Jesus ya biyo bayan shi, amma ba zuwan Allah ba, ka ce ga inda suka zama ɗaya. In dai inda suka zama ɗaya ne, wallahi na yi challenge ɗin ku, kuma wallahi na san ba ku da ansa, kuma kun rasa ansa. Duk na zubarbarta ku. Yanzu zan sawo bidiyon Pastor Muhammad Muhammad, a rana ɗaya sau biyu ya bidiyo. Billahi lazi na rikita shi, kuma saboda tsabar ya ruɗu, wallahi tallahi har ya gama bidiyon bai goge wata magana ɗaya a cikin maganar da ne ba. Ya kamata ya ƙoƙari ya goge ko ɗaya ce cikin maganganun da ne, ko kuma inda na ce a Bible aka tsine ma Yesu, aka tsine ma Jesus a Bible. Da ke ya ruɗe, ya gigice. Jama'a, bari ku ji me ya faɗa.
A yau magana da nake so in maida bisa ga wasu zantuttuka ne da nake ji suna yawo a kwanan nan. Na farko, a maganar wani ɗan rawan nanaye ana ce masa Cinedu ko Baban Cinedu ko menene, wanda su Musuluncin ma ya riga ya cine musu albarka, ɗibabbun albarka ne dama su. Sai tsallaka ya shigo cikin Kiristanci har yana zagin Yesu Almasihu Ubangijinmu.
To kun ji fa jama'a, ni kuma bari ku ji me na faɗa.
A wannan ƙare-ƙaren da suka yi, a wannan birkice-birkicen da suka yi, abu na farko da suka yi, suka ce Allah ya tsine wa Annabi. Ka je ka shuba Galatians chapter 3 verse 13. Christ redeemed us from the curse of the law by becoming a curse for us, because it is written. In ka ji Kirista ce maka it is written, zai tafi Tsohon Alkawari. Curse is everyone that is hung on the pole. A cikin Bible ɗin ku aka faɗi wannan, aka ce duk tsinuwar da Allah zai yi wa mutanen duniya ta tattari ta dawo kan Jesus, don ba Annabi Isa ba. Mu Annabi Isa mu Allah bai tsine mai wallahi.
Dawo kan Jesus a cikin Bible din, chapter da na faɗi, aje a duba a gani haka ne ko ƙarya nake ko ba haka bane ba.
To jama'a, kun ji. Shin jama'a, ni ne na zagi Yesu ko littafin su ne na ce ya zagi Yesu? Ni ina claiming littafin ku ne ya tsine ma Jesus. Ni kuma na ɗauke wannan abun akan Annabi Isa na asali, asalin Yesu Almasihun na asali, na maida muku akan Jesus ɗin ku sabo da aka ƙirƙira ranar Council of Nicaea. Na cire wannan zagi akan shi saboda tsabar rashin lissafi naka, Pastor Muhammad Muhammad, saboda tsabar rashin karatun ilimin naka da addinin naka, ka ruɗe, ka dabarbarce, ka zo ka ɗora wa Baban Chinedu shi ne ya zagi Jesus. Yanzu na kai ku kotu, dan wallahi mugunta ce ma za ta sa ba zan kai ku kotu ba, dan za ka samu kuɗi, za ka je ka bar mu ƴan uwan da suke tura kuɗi ka ce an kai ka kotu. Wallahi in na kai ka kotu annan, wallahi na ɗaure ka, saboda ni ban zage Yesu ba. Zan iya zuwa in claim, rubuta in ce ga wani nan ya claim na zagi Yesu, ni kuma na ce littafin shi ne ya zagi Yesu. A kawo mu kotu, ka zo da lauyoyin duk duniyar nan, ko ban zo da lauya ba, ni kadai wallahi sai na kwaci kaina a kotu da lauyoyinka. Saboda a buɗe bidiyo na a ga inda na ce ni ne na zaga. Littafin ku na buɗe da kuke ce mashi mai tsarki, sai in ce alƙali ya buɗe littafin nan naku mai tsarki, shin littafin nan naku ya faɗa ko bai faɗa ba? Kuma ku zo da naku littafin da kuka zo da shi, ba na buƙatar ni zan zo da Bible ɗin, a buɗe idan akwai wannan zagin ko babu. Ya abin da nake nan yanzu ka zo ka ɗora ka ce Baban Chinedu ne ya zagi Yesu. Kaga ka ruɗe, duk na dabarbartar da ku wallahi, duk na ruɗa ku wallahi. Amma abin da yasa ba zan blame ɗinka ba, dama ita rayuwa duk lokacin da ka zo da rashin gaskiya, mai gaskiya zo tsaya gaban ka, gigicewa kake, ka rasa ma wai me yake faɗi. To wallahi ka gigice, dukkan ku kun gigice, kun ma rasa me nake faɗi wallahi. Da Allah ku dan samu ruwan sanyi ku sha, ku zauna, sai ku dan samu hutawa, sai ku ce da Allah ku kirawo in su masu hankali, ku ce da Allah ba ce da me yake faɗa ne, dan na san kun ruɗe wallahi, ku ruɗe. Tunda har yau an kasa samun fasto ɗaya da zai fito ya goge abin da ya kamata ku yi shine cikin abubuwan da na kawo yanzu, kamar inda na ce ga ranar da aka ƙirƙiri Trinity, Allah uku ne, lokaci kaza lokaci kaza aka yi wannan zama. Abin da ya sa ma na ƙi in buɗe zaman, saboda in na buɗe labarin zaman shi kaɗai ya kai kwana 4, 5 ana saurare na shida, ba zan iya wannan ba. Na minimizing ne, na ba ku iya wannan ɗan detail ɗin, in ce ga zaman da aka yi, ga yanda aka yi. A wannan zama shine aka jaddada cewar an yadda a tafi a Allah uku ba Allah ɗaya ba. Mutanen Arius daga nan su suka ja tasu zugar. Kuma na bada labarin tun daga wannan rana, 4th century aka yi wannan zama, 4th century, 5th century, 6th century, 7th century, kai har 19th century, shekara 15 ba a daina ƙona Kiristoci wanda suka yarda da Allah ɗaya. Kuma na faɗa na ce a wata 6 aka kashe mutum 3,600 da wani abu. Ni har yanzu abin da nake so, duk wannan abubuwan da nake faɗi, ba ku kawo wani littafi ko wani tarihi da ya goge nawa ba. Kuna sa wa mabiyan ku fa waswasi a zuciya, wanda na dama na san sai an zo wurin dole, dama waswasin akwai shi. Wallahi kuna cusa ƙoƙari ku tare mabiyan ku fa kafin an muku su. Dan wallahi tallahi billahi, a wannan tafiyar da muke tafiya da ku, mabiyan ku in suka gano gaskiyar abin, wallahi za su ƙyale ku. Kuma wallahi ina ba ku wai open challenge dan ku taimaka ma ku kawo, dan ina son challenge din ne, amma wallahi na san ba ku da shi. Mabiyan ku, ku tuna da ba da Baban Chinedu kuke rigima ba yanzu, kuna rigima ne da duniya. Baban Chinedu ya ɗauko wani abu ne da kuka ɓoye, ya fito da shi fili. Abin da ya kamata ku yanzu, abin da ke tsakaninmu da ku, kun ce ai ɗan nanaye mawaƙi waye, na yadda ni wannan bai taɓa ɓata min rai. Inda wannan kalmar kuka je kuna wa'azi da ita a wa'azin ku, wallahi tallahi ba za ku ji kalamin Baban Chinedu, wallahi ba za ku ji ni ba. Amma magana kuke ta addini na da annabi na, wannan kuma shine makomata. To shi yasa kuka tsokano ni na fito. Wannan da kuke ba zai taɓa bani haushi ba. Baban Chinedu ɗan gurmi ne, wallahi duk ba zai ban haushi. Abin da nake so ku gane kawai, gyara ɗaya za ku yi idan kun zo kun sa 'yan nanaye. Kai Bahaushe ne, Pastor Muhammad Muhammad, yaraye nanaye ayye iye rana nanaye rawa ce ta gargajiya ta Hausa, kai ma ita kake yi a coci. Da yaraye nanaye Jesus ai yaraye nanaye jarman gande, da shi da wanda ake duk ɗaya ne. Bambanci kawai namu ba alhaki ba lada, in mun ballo alhakin mu muka ja mu kanmu, amma naku daga farkon shi har ƙarshe alhaki ne, saboda kuna haɗa Allah ne da wani. Kuma waƙan nan fa ku ɗauka na daina, yanzu ni ma zan riƙa bi coci cocin ma ina waƙoƙin. Na san na fi ku basirar waƙan nan, na fi ku iya waƙan nan. Yesu ba Allah bane, Sannan ba ɗan Allah ba ne. Wanda ya ce ɗan Allah yake, sai ya fito fili ya gwada mana. Yesu mun ce ba Allah ba ne, sannan kuma ba Allah ba ne. Yesu ba ɗan ɗan Allah ba ne. Wanda ya ce shi Allah yake, sai ya ciro Bible ya gwada mana. Inda aka yo zance na waƙa, wallahi duka ku tsaya mani. Waƙar za mu yi, zo mu yi ta, na san ba ku iya mani. Ku fito fili mu haɗu duka, za ku ga wajiban da nike muku. In ɗaga ku sama, in buga ƙasa, wallahi sai kun gangara. Ƙirƙirar waƙar yanzu nan nike a basirar na gota maku.
Wallahi ko waƙar zamu je da ni da ku ai a coci, kai wannan waƙar ma da na ƙirƙira yanzu, in ba a saba nan gaba, wallahi kuna na a riƙa yin ta a coci. Yesu ba Allah bane. In dai suna sauraron hirar mu da ku, na rantse da Allah, ba dai waƙa kuke koya masa a coci ba, wallahi sai kun ji ana yin wannan waƙa a coci. Ku rubuta. Pastor Muhammad Muhammad, kwanaki ka zo ka ce kwana kaɗan ya rage nan gaba a Najeriya za a rushe masallaci su koma coci, he kun ƙarar da musulunci. Ka faɗi wannan kalmar. To he ka jawo ma kanka allura ta tono galma. Ni na zo da abin da wallahi tallahi kai duk abin da kake zuwa da shi. To wani abin da ke min mamaki da kuma Pastor Muhammad Muhammad, wai yanzu in kun je karkara yanzu kun kasa kare abin da nake faɗi muku na magana. Na yi magana Allah uku ba an ƙirƙire shi ranar kaza ba gaskiya bane, cikin ku babu wanda ya kare. Na yi maganar a cikin Bible ne aka tsine wa Jesus, ba ni na tsine mara ba. Kafin duk ruɗe ku ruɗe, ina janye wannan tsinewa, na cire ta akan Annabi Isa, na ce ba Annabi Isa mu bane. In ma kun tsine, dai ku tsine ma Jesus ɗinku wanda kuka ƙirƙira bayan Council of Nicaea, amma wancan Jesus ɗin wanda yake kafin Council of Nicaea, wannan tsinuwa mun cire mashi ita, ba ku isa ku ɗora mashi ba, dan shi Allah bai tsine mai ba. Na yi magana na ce muku a Bible ɗinku ya ce annabi ya ce Jesus ya tafi da after resurrection, bayan ya mutu ya miƙe, da ya tashi abu na farko da ya kuka ce ya tafi wuta ya wa'azi na kwana 3, sannan ya tafi sama. Wa za a yi wa'azi? To sai ku zo wannan ayar da na faɗi wannan cikin su filla filla, ku je ku zauna da malaman ku in ba ku da ilimin, ku ce ga abin da wani ya kawo mana, wani ilimi wanda ba mu da shi, ya za mu yi? Su fashe muku baki. In dai suna da yadda za su kare muku, sai ku ce ga wurin karewa, ga yadda za a yi a kare, sai ku kare wannan abu. Na biyu, yanzu shi kamar Fasto Azaman Azaman, duk duniya ta gani sanda aka sace mai waya, wallahi bidiyo ya zo yayi, wai Holy Spirit, mala'ika ne ya zo ya gaya mashi dalilin da yasa aka sace mai waya. To shi wannan mala'ikan Holy Spirit da ya zo ya gaya maka an sace maka waya, bai iya gaya maka yadda za ku yi da Baban Chinedu? A ce an sa ɗaya kun kasa bani, wannan ba abun kunya bane? Wannan ba rusa addinin Kiristanci kuke ba? Yanzu da wace aya kuke zuwa kuna gaya mu Kiristoci mutane su zama Kirista a cikin ƙauyuka? Ni ina mamakin ma wanda zai bi ku a ƙauye, billahi azimu. Saboda gashi yanzu ni da nake ɗan dramar da kuke faɗi, ɗan nanaye, ban zo akan manyan malamai na ba, ba a magana akan ma manyan malamai na tukunna ba, ba a zo matakin wannan ba don sun fi ƙarfin ku. Ni ne nan ɗan drama ne na ƙasan ƙasan su. Yau na zo nake ragargaza ku, kun kasa komai. Ya kamata ku kunyata ni. In ka nuna ni ina rawar banjo, ka nuna ni ina waccan, duk ba shine ka kunyata ni ba. Sai ka zo da wani abu wanda zai goge maganar da nayi. In ana kamar mutum ne yana magana kana fasa mashi baki, sai ku goge maganar da nayi. Idan kuna goge maganar da nayi, gaba zan ji tsoron yin magana, saboda na san nayi magana nayi ƙarya. Kun ƙaryata ni, kun kawo hujja mai ƙwari. Abin da ake magana hujja. Hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ku fito da hujjojinku in kun kasance masu gaskiya. Gaskiya ita ce ka fitar da hujja, ba kai ta surutu ba. Yanzu na kawo abubuwa wajen guda biyar, babu wanda kuka goge ko ƙwara ɗaya. Duk taron ku fastocin nan, wannan abun kunya ne gurin ku. Wai Pastor Muhammad Muhammad, ka zo ka riƙa kwatancin dan nanaye, ka gama labarin ka, ka zo ka sa hoton waƙa. Ai wannan bari in kwatanta maka abin da kai. Kamar wani shugaba ne ya riƙa yawo da constitution na ƙasar shi, yana gaya wa mutanen ƙasar shi, wannan constitution ya zo da gaskiya, wannan constitution ya zo ne domin mu gaya muku gaskiya a cikinsa, wannan constitution ya ce mu shugabanni mu tsara mulki na adalci, wannan constitution ya ce kar mu ci kuɗin jama'a. Sai wani ɗan baro ƙarami, ɗan baro wanda ake raina sana'a shi, sai ya fito ya bidiyo, sai ya ce, ya shugaba, a cikin wannan constitution ɗin naka an kun rubuta in shugaba ya ci kuɗin talakawa kar a kai shi kotu,
In talakawa na shan wuya, ba sai mun damu kanmu ba. Ya za ku yi ku kare wannan? Sai ka fito kana bidiyo, sai ka ce ɗan baro ne, sai ka nuna shi na tura baro. To ka nuna mutanen nuna, ai ba da shi kake rigima ba, da waɗanda suka kalli bidiyon da su zaka kwaci kanka a hannunsu. Miliyoyin mutanen da suka kalli bidiyon, ya zaka, ina ba ku sata ansa ne, ya za ku kwaci kanku a gurinsu, ba gurin ni Baban Chinedu ba? Dan ni wallahi na san ƙarya kuke yi, tunda na karanta littafin na san ƙarya ne. Sai ku je ku samu ku waɗanda suke kallon ku, mabiyan ku Kiristoci, da sababbin tuban da kuka je kuka yi mawa. Akwai wani guri da kuka je kuka yaudar wasu mutane, aka ba su kuɗi, aka yi wani, aka mai da wasu daga cikin Kiristoci. Na je ɗaurin auren garin a Niger. Ka san wata ƴar Kanya, ni na je a Niger, kai ma ka je gurin, ina da bidiyon ka, ka je gurin. To ƴan garin ne wani muka zauna muke labari da shi. Ɗaya daga cikin abin da ya sa ma na ƙara faɗuwa da wannan kenan, da na fara karanta mashi barna a cikin Bible ɗinku, a ranar ya haƙura da Bible ɗinku. Ya ce shi fa dama fa ba mu tayi musuluncin nan complete ba, kun ja shi ne an je an yi waƙa a coci, ana ta rawa da su a coci, kawai abin da kuka yi da su kenan, aka ba su kuɗi da riguna. Ya ce dan Allah ya za a yi in ci gaba da yaɗa wannan cin, Allah ya bani dama zan yi. To mutanen wannan gari a Kanya ta Nijar, Nijar ƙasar musulunci ce. Dan Allah da Annabi ku saurari wannan magana da na yi. Ku saurari fastocin ku, ku bi mu daga farkon labarin zuwa ƙarshe. Da Allah ku gane mutanen nan da suka zo suka kawo muku addinin nan, ga su yau a birni. Na zo na yi masu tambaya, sun kasa kare kansu. Sun kasa kare wannan littafin da suka kawo muku suka ce ku bi shi. Wallahi sun kasa. Kuma ku riƙa bin mu daga nan har ila masha Allah, wallahi daga nan in za a shekara 10, wallahi zan ci gaba da kawo masa abubuwan da ba za su iya karewa ba. Na rantse ga Allah, a saurare ni, zan ci gaba da kawo abubuwan da ba za su iya karewa ba. Yanzu kai kana abin nan, ka zo kana cewa dan nanaye, ai wannan ba za ka ɓata mu kai, ga yadda za ka fata-fata da ni, duk abin da na faɗa ka goge shi. Na ɗaura maka da baibayi, na ɗaure maka kafa, na ɗaure ma ciki, na ɗaure ma hannu, na ɗaure ma wuya, kuma kana mutsu mutsu kana wancan ɗan baro ne, wancan ɗan isko. Wai sai ka kwance igiyar mutane su gani. Duk abin da na faɗa na saura, zan ƙara ba ku lokaci. Goben Allah ya kai mu jibi, gobe zan ba ku kawai, jibi zan sako sabon bidiyo, zan ƙara muku nauyi, zan ƙara muku tambayoyi wallahi wanda ba za ku iya karewa ba. Daga nan da ni da ku mu zuba har illa masha, in dai akan magana addinin ku ne da addinin mu. Ni na ce ba rigima bace ba, zai yiwu muna zaune kuna shiga kuna batar da bayan Allah, kuna nitsar da su, kuna kai su gidan wuta ba muna kallo, ba zai yiwu ba. Allah ya ba mu yadda zamu kuma mu zara ido kuna kai mutane wuta, wallahi ba zai yiwu ba. Ni dai yanzu ina jiran challenges ɗin nan, duk bidiyon da kuke yi gaba ɗaya, bidiyo biyu kai fa a rana ɗaya, amma ka kasa kare addinin ka. Wannan wace irin hauragiya ce? Ka kasa kare addinin ka. To wannan kawai na fito ne in yi highlighting akan wannan bidiyo da kai. Ni daɗin shi na ji, maimakon ka ɓata min rai, daɗi na ji. Wannan bidiyon naka shine ya tabbatar da addinin Musulunci gaskiya ne. Wannan bidiyo naka shine ya tabbatar da addinin Kiristanci ƙarya ne. Domin an ma tambaya, duk taron ku kun kasa ansa ƙwara ɗaya. Ɗan drama, ba a zo kan manyan malaman mu ba. Wannan fa ina gaya maka, manyan malaman mu na nan na jan iska, suna jiran ku tukuna. Sun ban mu da ku ne. Yanzu waƙa, yanzu rigima addini ta koma tsakanin yan drama da yan drama. Dan dukan ku yan drama mawaƙa ne. Wallahi tallahi na faɗa, kuma in ƙarya nake ku zo ku ce ku ba mawaƙa ba ne. Waƙa kuke yi a coci, waƙa nake yi a nanaye na. To yau ɗan nanaye ya zo ya kawo aye iye nanaye, ya gugurje muku baki, kun kasa magana. Haka ku daina shiga magana fagen malaman mu, malaman mu na gaba da ku. Ni ɗalibin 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 na ƙasa ne can, ɗan drama yau ne fito na hana ku zaman lafiya. Kuma na ce na yi ikirarin na hana ku zaman lafiya, ku fito ku ikirarin ban isa ba. Kuma ban isa ba shine kawai ku goge abin da na faɗa. Duk abin da na faɗa dai, na ce muku dai an ƙirƙiri Allah uku ne bayan tafiya Annabi Isa da shekara 325. Na ce muku a cikin Bible aka tsine ma Isa, aka tsine ma Jesus tsinuwa. Kuma na ce sannan abu na biyu, accusation da na ƙara a ciki, in ma ba ku iya tara wannan, kun yadda an tsine mashi a Bible, don ba ku isa ku ce ba tsine mashi din ba. To in an tsine mashi, sannan na ce duk Bible babu wanda aka tsine mawa irin shi, sai ku kawo wanda aka tsine mawa ku ce ai gashi an tsine ma shedan. Wallahi ko shedan ba tsine mai a Bible sama da shi ba, saboda Allah ya kwatan ma wa'annan marubutan basira, saboda suna so su shiga fagen Allah, Allah ya toshe musu basira, suka riƙa rubuta hauka. Ai haka Allah yake, lokacin da ka shiga fagen shi, billahi lazi sai bakka da iyawarka.
Tsabar rashin toshewar basira. In ba toshewar basira ba, kai da kake rubuta littafin da zaka jawo mabiya su bi, sai ka riƙa korar su, sai a ƙi karanta masa gurin. Dan wannan gurin babu wani faston da zai karanta shi a Bible a coci. Wallahi ban taba ji ba. Idan akwai wani kristan da ya taba jin faston su ya karanta masa wannan gurin, ya zo ya challenge ina ce fasto ya taba karanta masa Allah ya tsine ma Yesu a cikin Bible. Dan Allah, inda shi Kiristoci, ku duba, ku sa nazari, ku sa hankali fa. Kiristoci, wallahi ƙarya suke gaya muku. Su zo su karanta irin wannan Bible. Sannan idan sun taba karanta muku cewar Yesu ya tafi gidan wuta ya yi kwana 3 yana wa'azi, kuma na ce a fito a ce, "Baban Chinedu, wannan abun babu shi a Bible, ƙarya kake yi." An kasa, an kasa. Malam, haba, yaya ne ina barazana gaban ku, ina tinkawo, ina murzawa, kun kasa magana? Ina buga kafa, kuna tashi kamar fari don na firgita ku. Yaya ne? Ku fito mana, ko a sa muƙabula, a faɗi inda za a yi muƙabular. Wallahi a sa muƙabula, zan zo in kare maganganuna. Ku tara duk fastocin duniya in kare maganganuna. Na rantse da Allah na shirya. Ku sa ranar, zan zo, ku gayyace ni in zo mu buga da ku akan maganganun da nake yi. Zan ma ƙara wasu, in ƙara mu haɗu da ku akan Annabi Isa. Yesu da kuke magana ba Allah bane, ya faɗi shi ba Allah bane, a Bible ya tabbatar da shi ba Allah bane. Kuma buga akan wannan. Duk abin da kuke so, ta kuke so, ku ɗauko mu buga da ku. Zan buga da ku akan wannan Bible ɗin ba magana Allah bace, in shi kuke so mu buga. Na ce har tatsuniya akwai. Billahi la ilaha illa huwa, akwai tatsuniya a cikin nan. Ƙarshen Gizo da Ƙoƙi ƙuƙus. A cikin Bible ne fa aka yi wani annabi.
Ka duba Hebrew 7, chapter 7 verse 3. Ka duba abin da aka faɗa a kan shi: without father, without mother, without genealogy, without beginning of day or end of life, he is like the Son of God. Shi ba shi da uwa, ba shi da uba.
Bai da farko, bai da ƙarshe. Sannan wannan annabin wai shine wai annabi ne wanda har duniya ta naɗe yana nan yana wa'azi, ba zai ƙare ba. Mutane miliyan nawa sun je Jerusalem, ba mu gan shi ba. Yana ina? Melchizedek, ko ba a yi shi ba a Bible? Annabi ne guda a Bible aka yi shi, Melchizedek. Tatsuniya, ba abin da babu a cikin nan gurin. Ku zo mu buga da ku, wallahi na ready. Ku sa rana in za ku zo. Na san ba za ku da za ku yadda ku zo nan. Muna da hukuma da ba, wallahi zan iya sa gwamnan Kano a ciki, in sa Malam Daurawa, Sheikh Daurawa, in sa Ganduje. Wannan ba siyasa ba ce. Gwamna Abba Kabir shine gwamnan jihar Kano, ya ba da kariya duk wanda zai iya badawa akan tsaron ku, ta yadda ba za a taɓa lafiyar ku ba daga inda kuka taso har ku shigo nan gurin. Abin da yasa zan sa Ganduje, shi Ganduje shine a federal, daga federal ya bada tsaron da zai bada tun daga can a bi ku da su duk inda za ku taso har ku zo nan. Idan wani abu ya same ku hanya, a tuhumi Ganduje. In kuka shigo Kano wani abu ya same ku, a tuhumi Ganduje, a tuhumi gwamnan jihar Kano. In sa Malam Aminu Daurawa da sauran malaman, mu zo a zauna ni da ku. Ban san kowa ya tare ni. Ku zo akan dai Bible. Billahi la ilaha illa huwa, sai Kiristoci sun musulunta. In dai za mu face to face da ku, wallahi Kiristoci za su musulunta, wallahi za su gane ƙarya kuke musu. Shine fa gana ku zo mu buga. Amma wai kuna yawo ƙauye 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 kuna ta musu ƙarya, amma a fito fili a kamara a idan duniya on net a challenging ɗin littafin ku, ku koma zagi, ku kasa kare addinin ku.
Ni inda na aji ɗan rawan nanaye, ɗan iska ma irin wannan har ana kula shi, ba a kula ɗan iska haka. To wannan shine gaskiyar magana.
Kai, da Allah, wani irin addini ne wannan, malam? Ku daina dulmiyar da mutane, wallahi wallahi ku daina dulmiyar da mutane. Ni na shirya muku, ban fara ba. Da kun san tarihi na ma, da ku shiga rigima da ni ba. Dan ni idan na taho, duk abin da kaga na taho sai na shirya nake fara shi. Wallahi na shirya muku in dai akan wannan ne. Ni challenging din da nake, na ce ku zo ku bani kunya. Kun ga da yanzu na daina magana, da yanzu na daina magana ne tsit, saboda yanda na ce an kirkire Allah uku ne kaza ga watan kaza, ku kuma sai ku kawo a'a, rak kaza ga watan kaza, lokaci kaza aka kirkiri wannan bisa hujja kaza ta rufe tawa, ko kafin lokacin da na faɗi ɗin nan an ga magana Trinity a lokaci kaza, a lokaci kaza, lokacin Annabi Isa. Ko ku zo Bible ɗin inda za ku kure ni ranka takaf kenan. Bible ya yi magana Trinity, Allah uku. Kai Ai nan sai na ma buɗa na ce kai dan wane mutum ƙarya, kai na kife ku, billahi lazi nan ba ku da magana a Bible, na fi ku gaskiya. Nan ni ne da nan, ba ku bane. Bible dai, wallahi ni ne da Bible. Duk abin da na faɗa shine, ba na ku ba. Ni ne da Bible, ni ke bin Annabi Isa, ba ku ba. Maganganun Annabi Isa ni nake bin su na gaskiya. Magana Annabi Isa a nan gurin ya ce shi Allah ɗaya ne, bai taɓa cewa shi Allah bane. Annabi Isa ya ce Allah ɗaya ne. Kai, zan zo kan wannan fannin saboda kada in ci lokaci wannan bangaren. A wannan bangaren na zo, ai lokacin ina ga sai an sha ruwa zan riƙa yi, ina yi ina shan ruwa ina murjewa, saboda ina murzar ku kamar inda nake murzar taliya. Ba mai iya magana, na rufe muku baki wallahi. Wa za a kiri da awana, alhamdulillahi rabbil alamin.